Kawai zuban mu ka kankare dan isar sunan ka maɗaukaki ya ilahi kai mana afuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana.
Rabbana ka ji tausan al'ummar shugaba, ka cire masu matsala.
Littafin ka kai mana dan sayuwar sakan fadalin ka da nafila.
Ya yi ji annoba dan saduwar da ya yi da kai.
Wai hamdala rangwame za ka yi mana domin fitintinin kullum gare. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana.
Ya Rabu mu dan wanda kai kira shi da suna
Ahmadu, Rabbana dan sunan nan da ya ambace ka yau mil Uhudu.
Kai ka dai kai ne wallahi kai ka zamto kwantin
Samadu dan mutuncin annabi wanda ka san ya girgije yi wa inuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana.
Likiti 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 a ya allazi baka san sauta mana.
Afuwa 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 ya rabuwa rangwanta mana.
Kuskuren da muka yi maka dan sayyidi Rasulallah.
Ya kai mana rabbana, mun tuba mun gane laifukan da muka yi maka sun yawa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana.
Kai kake ta sarifin zuciyoyin mu Allah, yanda ka so muke kai ga
Furin ne bayan ka mu kuma masu yawan sako muke.
Kar ka dubi halin mu da ayyuka.
Ka dubi annabi mu ne mun fake ya Rasulullahi, ka ce wa Allah da ya yi ne ya abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana.
Akai ake sawa gaba in wani so a samu fita daga matsala.
Ambatan ka cikin hali muke ya Rasulallah kai ne sila.
Inda mun riga annabi kashi bil rabbi, shi kuma zai zama fitila.
Haskakar halar Allah a cikin shebura na ka saba inuwa. Ya sayyidi Rasulallah kai mana. Ya sayyidi wujudi kai mana abuwa.
Idan ka ba da rauda musibar nan ka tsira ka.
Ko dai iyayen annabi dan hakikar ka wacce ta sauka garin wata.
Dan Abubakar dan Umaru dan isar Usmanu
Ka sauƙaƙa dan Khadija da yayayen da dai laifukan mu kai mana abuwa. Ya sayyidi Rasulullahi kai mana.
Kadan salatin jawharatul kamali saboda salatul fatihi.
Idan jihadin shargi bure madan kadiri na salatul fatihi.
Rabbi dan asrari da martabobin da kai wa salatul fatihi.
Dan yaban da muradi wa khairul bariya mai kariya.
Ya Shehu
Ga mu dai a madadin sarabul fatahi.
Ya
Ubangijin tsirrai, ya Ubangijin bishiya, ya Ubangijin da ya yo tsayuwa ya yo tafiya, ya Ubangijin hutu, ya Ubangijin gajiya, bari hikima waƙar nan da zan yi kar da tsaya. Ga mu dai. A ranar kasira gun wanda ya zamo badaru, Sirkin Abubakari, sirki gurin Umaru. A ranar da tsirar adadi na zantuka da shiru sa sahabi sa shirfa ubangiyar tafiya. Ai wajen sai abin fatahi. Bani kariya ya ƙarfi bisa ga masu nufin suka sun ga baya na kuma sun saka ni cikin damuwa da kaskanci rabaina ka sani cikin dangwayin ga mai jimar da wasa ya zama gajiya.
To ga mu dai.
Sana Ahmadin tsakiya sabi ta gida da kudu gaban mazajen da suke cikin kwari da tudu. Kadimin wilayatu maulaya arifin samadu.
Dakika nake so
zan yi wa Shehu sanariya.
Ya Shehu ga mu dai.
Ƙarfin ƙwarai mai sa makiya gudu da gudu, kada ke gani a kwari, kar nake gani a tudu, yau ban fadila ko kar ka yawa nan da tsaya.
Ya Shehu ga mu dai.
Shehu ɗanɗano kowa ɗanɗana ka za ya daɗa, na ji shehu na sha, za ku bani ne na daɗa. Tun da na gane shi kafin na tashi na yi gida. Shehu maganin kowa sha shi ba ya jin gajiya.
Shehu ga mu dai.
Shehu tafiya maza masu tafiya su tsaya, tafiyar da ba guzuri yake tafiyar ka tsaya. Shehu gaskiya ne da gaskiya ko bai karya, la ilaha illallah sarari adan tafiya.
Shehu ga mu dai.
To maza haske hasken ku ba ya kau da duhu, tafiyar da ba shehu cikin ta dole ta yi duhu. Yau ban gidan mai cuta abin kira ga Nuhu, wanda ya sani ya faɗa Nuhu wani za su biya. Babu masu ido, gashi an kira sallah na wani suna da ido. Gashi mun shigo kogi, gashi cikin babu gwado, magana cikin magana, tafiya akan tafiya.
Ya Shehu ga mu dai.
Shehu bincike bai sawa san ka da kake, aka ce karatu bai sa a gane yadda kake, nasaba da jini dan wani ne gidan musuke, girma da soyayya ni nan gidan na tsaya.
Shehu ga mu dai.
Kasuwa aka yi maka tilas makin muka magana, shauna a inda nake safiya a kan magana. Soyuwa da soyayyar shehu ce gaban nasara, kafin da ya zo da amane ganin jiya.
Ai mana dai sai abin. Ya Shehu ga mu dai.
Tafiya tana tafiya yan maza suna gajiya, na fito farautar giwa ki ban gudun tafiya. Lamarin da ya kai lamari itaciyar shirya, shirya idan ta ga barhama dole ta shirya.
Ga mu dai.
Hannunka kaɗan, hannunka kaɗan, hannunka.
A yaushe wuya cikakken riba ko ba za ya gane riba. Gani na da na kuma daidai ba. Ina san ka san da babu dalili ba zan bar ka shehu dan makiya ba. Ba za ta zo guna ba. Ba za su cuta min ba. Muna son ka shehu ba na ciki ba. Ba ganin duba shugaban ka da ba. Zubogi ba za su bambance ba. Cikin san kashe na kan baki sa da zai dace ba. Ba za su fito da al'amari ba. Ka kama muradu ba za ka yi farin kiban sawa ba. Gaban shehu ban ga mai rauni ba.
Da gaske ne ana son Shabul Fati? Da gaske ne ana son Shabul Fati? Da gaske ne ana son Shabul Fati? Hadiya, hidima, ku nuna ma wannan ɗan cewa kun zo gidan Shabul Fati. Ku hidimta Shabul Fati da gaske. Mu ga tsama gani a ƙasa. Kowa ya miko hadiyansa. Mu ga hadiya tana sauka kamar ruwan sama. Ta dinga zubowa ko ta ko'ina. A cire hulina, a cire ɗan kwali, a zuba hadiya da gaske.
A zan kwashe maka su ne ka.
Shabul Fati ya hidimta Annabi Muhammadu. Ya hidimta Maulana Shehu Tijjani. Ya hidimta Maulana Shehu Ibrahim. Bizalika sara
Kana mun haka. A yi hidima da gaske. Wannan ya zo gidan Shabul Fati ne domin ɗa ne wurin Shabul Fati. Ɗan Shabul Fati ana hidimta sa ne saboda Shabul Fati. A nuna cewa gidan Shehu Abul Fati ne, kuma ɗan gidan Shehu Abul Fati ya zo gidan Shabul Fati. Mu ga hidima a gaske. Maulana Shehu Abul Futuwati. To mu gani, a ci gaba da aiki.
Ka taka lafiya.
Daga hakikan Shehu Atiku ne,
ana san ka fito a duniya.
Ganin gabar hama, wasu gabar hama, sama gabar hama, kashin gabar hama,
Suna dubu
Daga an kira ka fito.
Sarkin ziyara, sarkin hidima, ka zama da gurin shagabar hama. Idan ka ce ba za
ka sa san kalma mai duniya.
Mai rahama soya ta tsaya.
Dan girman mala'iku makusantanka, nan ranar da shugaba na ya ganka, domin sallamar sa don amsawarka, kai mai kariyar da kai wa Qur'ani. Ya Allah dan Abubakar As-Siddiqu, Allah dan Isa ta Umar Faruku, dan saiwa ta Usman kan haƙu, Allah dan Ali Mahir Fusaku, ka ji tausan mu rabbana ya Rahmani. Sai Boko Haram ka daƙile ƙarfinta, da tsiraitar da masu goyon bayanta. Ya Allah bisa ƙasar mu ta daidaita, sai ka zarar ƙasar mu ta inganta, dan sirrin da ke cikin harama. Sun ko tashi hankali na iyayenmu, wani ƙarshen su kai ka za su ga ƙarshen mu, abin da yi za ta kwamfe zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, yaya na gudu su bar iyayensu, yayye na gudu su bar ƙannayensu. Mata na gudu da kayan sakansu, abubuwan ya ilahi an ramani. Ai sai suka je mutum su kwashe kayansa, wayan ne su kore duk dabbobinsa, a gaban daga ya yanka mahaifinsa, matsugunan mu bana duk sun rusa, ka ji tausan mu da isar shi Tijani. To matsalar rayuwa tana da kazawarta, Allah dai isar Khadija da yayanta, dan sirrin da ke cikin jikokinta, domin hatimin nabi ma'anarta, da neman maganin siya
Kana Shehu Ibrahim. Da zuciya ta same ka.
Sun ko tashi hankali na iyayenmu, wani ƙarshen su kai ka za su ga ƙarshen mu, abin da yi za ta kwamfe zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, yaya na gudu su bar iyayensu, yayye na gudu su bar ƙannayensu. Mata na gudu da kayan sakansu, abubuwan ya ilahi an ramani. Ai sai suka je mutum su kwashe kayansa, wayan ne su kore duk dabbobinsa, a gaban daga ya yanka mahaifinsa, matsugunan mu bana duk sun rusa, ka ji tausan mu da isar shi Tijani.
Yau matsalar rayuwa tana da kazawurta, Allah dai sarkake da yayanta, dan sirrin da ke cikin jikokinta, domin hatimin nabi na annabta, kai mana maganin siya.
Maganin damuwoyi da illoli a cikin shehu zama mai zikiri zikiri ya mana fakari.
Dole zaki a daji
ya zam sarki, masu noma suna tanadin taki, dole sai an bi mai yaro ko an ki.
Alkawari ne ga duk wanda ya tashi ya aiki adari ya Shirin Ahmadu mai yarwa, taimako ya fito ne da gaggawa, masu kira a sanya su zangawa. Dan shirin alhaji na kaɗan baiwa, abu da alhamdu ya mana fatari. Ban komai na abin da ka kai mun maimai sai cikin kashe ni da zangar mai. Sawa gidanka akwai komai da nikan guri ya dan sani da zamfani ka saka ya kamo ni da ganin da yau kana ka nuna ni.